Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 33 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan sun gama fefa suka fito don tafiya gida. Maimakon su ga direba sai suka gan shi tsaye jingine da mota, hannun shi riƙe da waya yana dannawa. Sanye yake da black ɗin jeans, sai farar riga mai guntun hannu, ya ɗora bakar jacket a kan rigar, bai wani rufe gaban rigar ba. Dan kana ganin rubutun da aka yi a gaban rigar da manyan harfa. Kafar shi sanye da bakin takalmi. Masha Allah ta furta a cikin numfashinta tana ɗora ido kan bakin gashin shi da ya ji gyara sai sheki yake yi. Classmate ɗinsu ne suka fito tare suka fara cewa, "Wow, guy ɗin can ya haɗu ƙarshe." Sai kuma masu cewa, "Wayo, wallahi zuciyata ta harba, Allah ya sa wannan guy ɗin ya zama nawa." Sai masu cewa, "Inna lillahi, kin ga wani guy a can? Ina ma zai ce yana sona, wallahi da kun ga yadda ake zuba soyayya. Dan na san wancan ƙarshe ne da gani ga alama nan." Wata kam cewa ta yi, "Yayi wallahi, sai na mishi magana ko ba zai amsa min ba. Bari ki gani ma an fara ɗaukan hoton shi ba tare da sanin shi ba. Irin wannan guy ɗin su ne ake mallaka ko ta halin kaka, ko da ko mutum zai dangana ne da zuwa wajen malamai." Idanuwanta da suka fara canja launi ta ɗaga ta zuba yarinyar da ta magana ƙarshe. Ai kuwa sai ta ga ta ɗauke shi hoto. Kanshi ta maida idan taron na wani irin suya da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Har wani zafi-zafi yake yi mata. A lokacin shi ma ya ɗago, ganin sun nufo shi yasa ya maida wayar shi aljihu. Yana miƙewa daga jinginuwar da ya da motar. Duk cikin waɗanda suka yi ɓangaren shi, ita kaɗai zuciyar shi ke gani. Ko za a kashe shi bayan ita bai san ko kalar fatan waɗanda suke gefenta ba. Har ta iso, ƙaramin murmushi ta mishi wanda ko fuskar ta bai gama haɗewa ba, ta zagaya ta buɗe front seat ta shige. Hakan ya tabbatar mishi ranta a ɓace yake. Dan tun daga ganin farko da ya mata yake tunanin ranta a ɓace yake. To me ya ɓata mata rai? Gaishe shi duk suka yi a tare kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ce lafiya, tare da buɗe mota ya shige baya. Amra ta buɗe ta shige tana mamakin wasu matan. Duk da abin da suka dinga faɗa akan wanta tana ji. Har ya tada motar ya ji ana ƙwanƙwasa gilas. Saukewa yana kallon farar siririyar yarinyar da ta mishi knocking, yana jiran jin me ke tafa da ita. Kai da ta ɗago ta ga yarinyar da ta ɗauke shi hoton nan ce, sai kawai ta fara hawaye. Shi kan ma san bai lura ba, hankalin shi na kan yarinya. Ta ce, "Please handsome, in ba za ka damu ba ka saka min number ka. Wallahi daga ganin ka na ji abin da Turawa suke cewa love abin da Turawa suke cewa love a gani na farko." Wani ɗan banzan tsaki ya ja tare da figan mota yana watsa mata kura. ‘Yan matan da suke wurin suka kwashe da dariya suna nuna ta. A kunyace ta juya simi-simi ta nufi motar gidansu da ta zo ɗaukan ta. Tun da ya ɗauki hanya ko juyawa bai yi ba balle ya ga hawayen da ya taɓa-taɓa a fuskarta. Duk tunanin shi ya tafi ga mata masu kaiwa maza kansu a wannan zamani. Mazan yanzu ba kai ka fara cewa kana son su ba ma, ya aka ƙare, bare kuma kai ka kawo kanka. Mazan yanzu da ban san darajar mace ba, ya tabbatar daidai ne za a samu masu bin koyarwar manzo a zamantakewar aure. Shi baya ganin wannan kawo kansu da suke yi ga maza a matsayin jan ajinsu. Lokacin da ya sha kwana gidansu, ido ya waro a ɗan ruɗe ya ce, "Kalbi, me ya faru da ke? Subhanallahi, ko baki da lafiya ne? Ko na miki wani laifi ne?" Ya karasa yana danna hon ya shiga gida. Maimakon ta shiru sai ta fashe da kuka har da shasheka. Amra da ke baya murmushi kawai ta saki, ta san ba wani abu ba ne. Kishi ne kawai ke ɗawainiya da ita. Kuma da alamu zai lallaba kayan shi. Da farko ma damuwa ta yi da auren hammanta da Kairi saboda sanin halin shi. Amma yanzu zuciyar ta fes, ashe Hamma an iya soyayya har da wani cewa wai Kalbi. Yana fakin ta fice daga mota, Kairi ma shirin fita take yi, ta ji ya riƙo hannunta cikin damuwa ya ce, "Menene ne Ummu?" Cikin kuka ta ce, "Ba kai ba ne ka saurari wasu?" Waro ido ya shi kan bai ma gane inda maganar ta dosa ba. Hakan ya sa ya ce, "Ban fahimta ba." Tura baki ta kuma yi cike da rigima ta ce, Har wato fa ka bari ta ɗauke ka, har fa cewa take ko da malam sai ta mallake ka, amma tana ƙwanƙwasa gilas shine ka buɗe mata. Dariya ya saki, cikin dariya ya ce, "Kishi kenan ko? Dama duk kukan kishi ne haka? Alhamdulillahi." Kukan shagwaba ta karasawa, da sauri ya bar dariya ya ce, "Sorry, ki yi haƙuri sweetheart. Ki yi haƙuri sweetheart, ba zan ƙara sauraron kowace mace ba bayan ki. Sai kuma muharramai na insha Allah, kin ji?" Kai ta daga ya ce, "To ina alkawari na? A cika min shi." Rufe fuskar ta da kyawawan yatsunta, hakan ya sa ya kurawa yatsun ido na mintuna. Kan ya sauke hannun daga rufe fuskar da ta yi. "Wallahi kalbi kina sa ni surutu da yawa, sai in ta magana amma ke ki cewa komai." Yanzu da ma shiru ta sake cewa, "Shikenan, tunda ba za ki magana ba, za ki iya tafiya," ya faɗa yana sakan mata hannu. Ganin kamar ran shi ya ɓaci ta ce, "Ka yi haƙuri, zan yi magana." Shiru shi ma ta yayi. Cikin Fulatanci ta ce, "Ni ma ina son ka." Tana faɗa ai kuwa ta fita da sauri daga cikin mota. Murmushi mai sauti ya saki yana shafa a kan shi. Ya furta, "Alhamdulillahi, ashe zai sake farin ciki a rayuwar shi." Cikin farin ciki ya fice ya shiga ɗakin shi, gobe da safe zai wuce. Hakan ya sa ya dan shirya abin da zai buƙata. Tana shiga falon ta samu da ahalin gidan zaune. Suna bin ne kaɗai ba sa nan, suna Islamiya. Har ƙasa ta duka ta yi wa su mamma da dada sannu da gida kafin ta shige ɗaki don yin wanka. A ranar da yamma suna zazzaune a falo ana hira, yayin da mamma da amma ke kallon news. Kairu kuma na tsaye daga wurin dining tana taya mai aikin su shirya abincin dare. Silitin suna game a waya amma ba su sa volume ba. Nuriya, Amra da Mimi kam kowace chatting take yi, yayin da Dada ke zaune shiru tana azkar. Sanarwa aka fara a TV wanda ya sa su mai da hankalinsu ga baki ɗaya a kai. Abin alajabi, wani bawan Allah ne wanda a da aka san shi farin sani saboda yanda aka dama da shi sosai a siyasar ƙasar nan, inda mukamin da ya riƙe daga ƙarshe shine mukamin sanato. Ba kowa ba ne sai Sanato Mahmud Adam. Ya mika kanshi ga hukuma akan abubuwan da ya yi marasa kyau. Har gwara al'umma ma akan iyalan shi, inda ya ce ya cutar da su mafi munin cutarwa wanda ba zai faɗi ba, amma yana roƙon su yafiya. Ya yi hakan ne wataƙila ko za su yarda da gaske ya tuba ya ba Allah, su taimaka in sun ji labarin mutuwar shi su yafe mishi, haka iyayensu sa shi a addu'a su don Allah. Duk son duniya ne da son zuciyar shi, sai sharrin shedan ya ja mishi abin da ya aikata a gare su. Ya ci amanar aure, ya yi shaye-shaye, ya yi cin hanci ba kaɗan ba, ya yi zinace-zinace. Abu mafi munin da ya aikata kuwa shine zina da matar ɗan shi. Yana roƙon yafiyar shi ba don halin shi ba, dan shi ba ya dubi girman Allah ya yafe mishi. Zina da ya da matar shi duk da yardarta. Da asirin su ya toni kuwa, maimakon ya yarda sai ya ɗora wa ɗan shi namiji ƙwaya ɗaya sharri har ya zaman shekaru a gidan yari. Sanato dai a shekaru 2 da suka wuce ya yi sadaka daga baki ɗaya dukiyar shi, inda ya koma talaka fituk. A faɗar shi ya kwashe shekaru 2 yana roƙon Allah yafiya kan ya zo a yanke mishi hukuncin zina. Sannan ya ƙara da cewa matar shi kuma 'yar uwar shi Fatima ta yafe mishi, ta yi mishi ta gaba ko zai samu rangwame wurin Allah, inda a yau da safe aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar jifa. Ga yanda abin ya kasance. Da sauri Kari ta rufe fuskarta tana kuka sosai. Amra da Mimu ma kuka suke yi sosai yayin da mamma ke hawaye tare da furta, "Allah ka yafe mishi." Tunda aka fara jifan mahaifin shi ya rintsa ido a hankali ya ce, "Na yafe maka Abba. Allah ya yafe maka, Allah ya amshi bakuncinka." Uwar gayya Nuriya kam yanke jiki ta yi ta zube a sume. Duk da laifin da ya musu, amma gidan sun ga tashin hankali sosai kuma sun ji mutuwar shi sosai ba kaɗan ba. Kamar ka ce me gidan ya cika da yan uwa, take su da suka kamo hanya, cikin mintuna 30 suka shigo cikin Gombe. A lokacin har su Muhammad sun karɓo gawar shi. Mamma ta sa hijabin ta ƙato har ƙasa, su Hajiya Aisha duk sanye da manyan hijabai. Su Amra ma na zazzaune, haka ma Dada. Kairi kam na ɗaki sosai ta tausaya wa abbansu. Duniya kenan. Musharraf na waje cikin masu amsar gaisuwa, idan shi kamar gauta tsabar ja. Jijiyoyin kanshi duk sun tashi, goshin shi raɗa-raɗa da su. Bai taɓa sanin yana son mahaifin shi ba sai yau.
Addu'a sosai ya dinga mishi har aka yi mishi wanka. Aka kai shi ɓangaren shi, da shi da sa Uncle Nasir, sai mamaji da babba ne suka yi mishi wanka suka kwantar da shi a falo. Su mamma suka shigo suka yi mishi addu'a ban kwana. Sosai ta mishi addu'a ta roƙa mishi yafiyar Allah, inda ta dinga furta, "Na yafe maka Hamma, na yafe maka." Duk su Nuriya masu mishi addu'a, ita kan ma duk ta fice a hayyacinta. Tana son shi sosai don ya fi kula da ita akan kowa a gidan. Suna ji suna gani aka fita da shi zuwa gidan shi na gaskiya. Bayan an binne shi, Musharraf kasa daurewa ya fashe da kuka sosai. Da ƙyar su Uncle Ahmad suka samu ya dawo gida, inda suka kira Dr. Aslam. Gida ya zo ya duba shi dan zazzaɓi ne sosai ya rufe shi. Allurar bacci ya mishi mai ƙarfi tare da ɗora mishi drip dan jinin shi ya hau sosai. Bayan kwana 7, a yau aka yi sadakar bakon abbansu. Mutane da yawa daga wurare da yawa sun zo musu gaisuwa, har 'yan ofis ɗin shi, kuma har lokacin yana kwance. Kairi ce ke kula da shi, shan maganin shi, cin abincin shi, tsafta ɓangaren shi, duk da exam ɗin da suke zuwa ita da Amra. Ita ke tausar shi da kalamai masu taushi don kwantar mishi da hankali sosai. Ta ci da kunya tana kula da shi. Mamma ma sosai mutuwar ta shige ta, koyaushe suna tare da Dada tana ba ta kalamai. Nuriya ta zama so silent, kullum Marwan na Zariya zuwa kwantar mata da hankali. Mimu ma dai mutuwar ta shige ta dan ta yi sanyi kamar ba mai hayaniyar nan ba. Su mamaji sun koma tun bayan sadaka uku, amma kullum suna kira su ji lafiyarsu. Haka su Hamma Nasir kullum sai sun zo da iyalansu suke kawo musu abinci. A haka aka yi sati 2 zuwa lokacin Musharraf ya warke har ya koma ofis, kowa ya koma normal rayuwar shi, kowa ya koma normal rayuwar shi banda mamma da ke ta gaba. Soyayya tsakanin Kairi da Musharraf ta ninka ta da. Musharraf da kanshi ya ba da shawara a ɗaga bikinsu sai mamma ta fita ta gaba. Wata 4 kenan. Za a ƙara wata 3 akan ɗayan da sauran zuwan lokacin ma su Kairi sun gama ne ko da WAEC. Su mamaji sun yarda da hakan kuwa a hankali rayuwa ta ci gaba da gungurawa. Lokuta da yawa ana cikin farin ciki da saisaita rayuwa, musamman wurin su Kairi. Yau suka gama ne kuwa, yau kuma mutuwar Abba ke cika wata 3 da sati 2. Saura wata guda bikinsu, a inda ba za a fasa duk wani event da aka shirya tun farko ba. Za su yi lalle da bridal shower, kamu, walima, ranar da aka ɗaura aure sai dinner. Washe gari duk da Kairu bata so ba, amma ba yanda ta iya. Ga su amaran da yawa ita kaɗai, ga su amaran duk suna so, ita kaɗai ba za ta ce a fasa wannan ba. Nuriya, Maryam, Suleimu, Zainab sai Kairi, mazan biyu na gida ne, yayin da sauran suka kasance na waje. Mamaji da Babba sun zauna sun tattauna, tunda sun ce wa Safiya ne fidda mata yaƙi za su haɗa shi da Afrin. Uncle Ahmad ya nuna yana tsoron kar abin da ya faru da ƙanin su ya faru da ɗan shi, tunda ya nuna baya so a ƙyale shi. Haka kuwa aka hakura suka bar shi dan sun ga illar hakan. Tunda Musharraf ya sa kafa ya tafi, bai sake zuwa ba sai dai waya. San bai san ganin mamman shi na ta gaba. Ya yi alkawarin ba zai dawo ba kuma sai ta fita. Soyayyar su ba wanda bai san da shi ba daga gida har wurin aiki. Hakan ke ƙara kula da Anti Rabi'a, musamman ta zo gida ta ga yadda Kairi ke kullewa a ɗaki suna shan soyayya. Ta ta antararta da gaya mata munanan kalamai, ba ita kaɗai ba har da su Nabil. Kamar yau Kairi Yau ma kamar kullum Ummul Kairi tana kwance makale da waya suna soyayya, tana ta zubawa Musharraf shagwaba, tana "Allah honi na yi kewarka, please ka dawo don Allah." Ta ɓangaren shi ya ce, "Haba rayuwata, ki tausaya wa bawan Allah mana, ko kina son ganin honin kina kuka?" Cikin turo baki ta ce, "A'a." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma na yi missing ɗinki sosai, musamman wannan kunyar taki. Na yi kewar idanuwan naki nan masu matuƙar kyau. Zan dawo kwanan nan kin ji, ba za ki gane ba ne baby yanda na yi missing ɗinki." Ya sauke numfashi kan ya ce, "Kawai ba na son zuwa ne sai mamma ta fita ta gaba." Ta ce, "Shikenan dear, Allah ya nuna mana. Ya shirye-shiryen biki?" Murmushi ya ce, "Ai ku za a tambaya. Wannan baby ba mu maza ku za a tambaya ai baby. Mu maza wani abu muke yi? Abubuwan ku ya fi yin yawa."
Murmushi ya ce, ai ku za a tambaya shirye-shirye baby. Mu maza ba mu da abubuwa da yawa. Sai ku, amma fa wannan bikin na shirya mishi sosai, ina son a yi biki na gani na faɗa a garin Gombe. Shiru suka ci gaba da hirarsu, can ya ce, wallahi na gaji yau, tun safe nake aiki ban huta ba. Hannaye na duk sun gaji. Murmushi ce ta ce, ni fa honi na zata ba ka yin surutu haka. Amma ashe ka iya. Wani sauti ya saki na murmushi wanda har cikin ranta sai da ta ji. Ya ce, ai ke kika koya mu, kuma sai na gaya wa mamma. Ya karasa da muryar da za ta iya rantsewa ko little ba za ta iya yi ba. Lumshe ido ta ce, ina son ka sosai honi. Ni ma ina son ki beauty har cikin zuciyata kuwa. Kira ta ji ana kwala mata, yasa ta cewa bari in dawo baby, ana kira na. Ya ce waye? Ta ce Anti Rabi'a. Tsaki ya ja don wallahi ta fara fitar mishi a rai saboda takurar da take wa Kairi. Duk da ba ita take faɗa mishi ba, amma yana sani. Cikin ƙasa da murya ya ce, ko menene ya ɓata miki rai, ki tuna ina son ki, zaki ji farin ciki, bye. Ya kashe wayar, murmushi ta yi sannan ta fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.